Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna. Mai haɗa zuciyoyin masoya, mai shiga tsakanin masoya, mai gyara soyayya. Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna.
Ya dai?
Lafiya lau, ba komai.
To tafi gida mana.
Da ya san so bai kai ya malamin ƙauna.
Na san wasu na yake ji, kuma ni ya kamata a ce na zafi.
Kamar yaya?
Ya mana, saboda na kama hannu dumu dumu ne ƙaton banza, kuma duk na san lokacin da yake faɗa miki duk na ƙarya ne.
Ba ƙaton banza ba ne, domin kuwa yana nuna min ƙauna. Kuma yana shiga cikin damuwa da ƙunci idan bai yi tozali da ni ba.
Yana nuna miki so da ƙauna, kenan zai iya sadaukar da rayuwarsa akan ki ko?
Abin da ya fi haka ma zai iya yi in dai zan kasance cikin farin ciki. Ya na ga ranka ya ɓaci? Saboda na ce ma yana nuna min ƙauna bayan kai baka damu da ni ba?
What?
A hakan ne kake cewa kana so na? Kana wulaƙanta ni, kana tozarta ni a duk inda ka ga dama, kuma kake ikirarin kai masoyina ne? Ba haka masoya suke ba. Masoya suna rayuwa ne cikin shakuwa da kuma kulawa, cikin tausayi da tausasawa. Cikin wannan wanne nake samu a gurinka? Baka da amsar da zaka bani ko? Na rasa dalilin da yasa zuciyata ta ƙi yin watsi da kai. Na rasa yanda zuciyata take jure wulaƙancinka.
Ƙaunar da take tsakanin zuciyoyinmu ita ce ta sa alaƙar zuciyarmu ta yi ƙarfi, ƙarfin da ba mai iya raba mu sai wanda ya halicci zuciyoyinmu.
Kalamanka ba za su yi tasiri a gare ni ba, domin babu tausayi ko tausasawa a cikinsu.
Kar ki fita daga cikin motar nan.
Babu amfanin zama da kai a cikin motar nan. Alhalin wutan ɓacin raina yana ƙara ruruwa ne daga cikin raina.
Haka nake, kuma haka nake ƙaunar rayuwa da ke. Ya zama dole ki yi rayuwa da ni.
Malamin ƙauna.
Me yake so in sa a yi miki oda?
Bana buƙatar komai.
Kamar yaya?
Sai da na ci na sha kafin na fito daga gida.
Wace irin magana ce wannan mara daɗi haka?
Ai dama kai duka abin da aka gaya maka a fuskar gaskiya. Ko ya shi ce. Gaskiya dai sunanta gaskiya, kuma babu abin da zai sa na canza faɗar gaskiya.
Haka ne. Fatima, amma kin san ina son ki.
Na sani.
Me yake damun ki ne? Amma ban saba ganin ki a cikin irin wannan yanayi.
Babu komai. Ka san yawancin lokuta ba ko da yaushe kake tashi a yanayin da kake so.
Amma
Ba za ka iya cika min wannan
ba kya son gani na ko? Kin gaji da ni ko Fatima? Tambayar ki nake yi, amsar ki nake jira ji.
Ka yi haƙuri.
Kamar ya, ban gane abin da ke nufi.
Ba za ka samu zuciyata ba.
Saboda me?
Saboda wani ya riga ka.
What?
Malamin ƙauna ya ƙware.
Saurin idon naki ya kai haka har da ki kalli idanuna ki gaya mu irin wannan kalaman.
Ka gani ko? Ba za ka taɓa lallaɓa mutum ba sai dai ka tsawa.
Fatima, yi haƙuri. Kin san ba na son ga ɓacin rai a fuskarki. Haba Tima na, Timomo.
Waye zai ɓata min rai sama da kai? Ai ni kai ne matsala. Duk abin da nake maka na baka gani. Ko da wane lokaci zuciyata cike take da damuwa da kewa na rashin ganinka. Amma da ka zo sai begenka da nake ya disashe, ka tafi ka bar ni cikin ɓacin rai. Ta yaya ba zan shiga damuwa ba?
Idan dai ni ne rashin walwala da fara'a a cikin wannan kyakkyawar fuskar taki, zan gyara kaina, zan gyara harcena da kyakkyawan mu'amala, in dinga kullum cikin faranta miki rai. Dan Allah kar ki rabu da ni. Dan ke kaɗai ce a cikin raina, kuma ke kaɗai ce wacce zan iya furtawa kalmar ƙauna. Fatima, idan kika rabu da ni a cikin duniyar nan, sai dai in ƙara rayuwa cikin kaɗaici. Tabbas ba za mu rabu ba, ko da ƙaddara ce, domin ta san zafin ƙauna.
Da raɗaɗi na rashin masoyi ba za ta taɓa zaluncar zuciyar da take son juna ba. Ba za mu rabe ba, Fatima.
Matuƙar daɗaɗɗen kalamai masu cike da ƙauna za su dinga fitowa daga bakinka. Zuciyarka tana mai ambaton sunan Zara ta gaskiya cewa ni kaɗai ce a cikin zuciyarka. To ba zan taɓa barinka ba, komai rintsi komai daɗi, sai dai mutuwa ta raba mu. Kalamanka na yau sun shige ni, ji nake kamar daga bakin malamin ƙauna, domin kalaman shi ba sa ɓuya.
Waye wannan malamin ƙauna ne wai?
Furta kalmar so sai agun malamin ƙauna. Gyara illar so ne aikin malamin ƙauna.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Iyayen nan fa darajarsu ba kaɗan ba ce. Daga bin Allah subhanahu wataala sai iyaye. Iyaye ne kaɗai aka ce a bi su, ko da kai kana musulmi su ba musulmai ba ne, sai dai idan har biyar da za ka yi musu ta saba da addini.
Duk taƙamar wani mai mulki da izzarsa na wani lokaci ne ƙanƙani.
Ai duba daga nan gaba shiga zurfin ruwa fa, Allah ya taimake ka. Wallahi ai mana adalci, a taimaka mana.
Bawan Allah.
Hatta gado idan an raba, mai martaba ne zai fara zaɓi a cikin magada, sannan magada su biyo baya.
Malam Hanza, yanzu mai martaba kake gaya wannan kalaman na cewa ya maka adalci? Lalle talaka wuyan kai kauri.
Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, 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 bawan Allah. Bawan Allah.
Na.
Ga kamar fa akwai labari a fuskarka.
Ne dai bai tabbata ba, in ya tabbata na sanar da kai.
Amma ya kamata a ce an fara bani da shi. Na san labari ne mai muhimmanci.
Saurin me kake? Ni fa na ce na sanar da kai. A badan gidana.
Shikenan, ba damuwa, ina jiran ka.
Mece ce matsalar ka, Sagir?
Ƙauna ce matsalata. Shi sa tun da samu labarinka na tunkaro ka kai tsaye domin ina da yaƙinin cewa na kawo kukana inda za a share min hawaye.
Insha Allah.
Ba mu taɓa yin kwana biyu da ita ba mu faɗa ba. Kullum cikin faɗa muke kamar kaji. Ni kaina abin yana damuna sosai.
Gaya mun damuwar sai na san ta inda zan warware ma matsalar.
Laifina ne gaskiya.
Laifinka? Me faru to?
Saboda ba ta son gani na da kowa. Ni kuma tela ne. Harkokina na mata ne. Hakan ne yasa muke ta faman rigima da ita.
Gaskiya sana'a dole ce a rayuwa. Ba zai ka bar sana'ar ka saboda ita ba. Amma kasance mai rarrashin ta a lokacin da ta fishi. Saboda kishi a soyayya halitta ce kuma wajibi ne. Sannan kuma kowa da irin nashi. Kar ka fishi a yayin da ta fishi. Saboda hakan yana rusa soyayya duk ƙarfinta. Ya yake da wannan shawara. Na barka lafiya.
Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna.
Malamin ƙauna ne.
Ji mana. Kai ne malamin ƙauna?
Eh, ni ne malamin ƙauna. Lafiya?
Kai kake tara mata da maza kake musu ƙarairayi, wai kai malamin ƙauna. To ina son ko malamin me kai, ka fita daga harkar yarinya ta, ka fita daga harkar budurwata, kwata-kwata ka fita daga harkar budurwata. Amma idan baka ji ba, jikinka zai gaya ma. Malamin ƙauna indeed.
Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna.
Alhaji, mu ne maku maraba da zuwa.
Mun gode. Hajiya, kun ga guri?
Wow.
Alhaji? I'm so surprised. Wannan gurin a Najeriya take? Sai ka je a Dubai?
Wannan magana faɗi ki ƙara. Yes Combined Business mu muka ƙware wajen share ma'amare hawayensu. Don mun ƙware wajen kawo ingantattun kayan kicin masu nagarta gami da kayan masarufi. Ina amare 'yan zamani. Alhaji, Hajiya, maza ku garzayo Yes Combined Business da ke Sahad Plaza da ke cikin kasuwar Wuse a Abuja, Najeriya. Don mun ƙware wajen kawo ingantattun kayan kicin masu kyau, masu rahusa, gami da kayan masarufi. Farashi daidai aljihunka.
Muna nan a shop number 1 Sahad Plaza da ke kasuwar Wuse Market. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi kamar haka. Ko kuma sai kun zo Yes Combined Business Limited naku ne.
Malamin ƙauna ya ƙware sasan ta soyayya, ya da kalmar so, malamin ƙauna. Furta kalmar so sai abun malamin ƙauna. Gyara illar so ne aikin malamin ƙauna.